Ruhi mai ingantaccen izini wadda ya cika da san Allah da san Annabi, to zai kai ka inda mazaje ke zuwa.
Da gaske.
In ka rasa irin shi, ɗauki salati kai ta tayi ba dare ba rana, wallahi ba za ka taɓe ba.
Da gaske.
Ko dai albarkacin salatin Allah ya ja hannunka ya haɗa ka da irin wanda ake nema, kamar yadda Maulana Shehu Tijjani ya faɗa, ko kuma in ba irin wanda ake neman inda kake, Allah ya mai da salatin tema tarbiyya. Tana yi, ta yi ba ɗaya ba biyu ba.
Da gaske.
Amma muna zamanin ruɗi, zamanin yaudara da ake shigowa rigan Allah da wani manufa. Sai tafiya ya yi nisa sai ka gane ashe daman abin ta gina ne bata shiga ba. To musamman matasa, irin wannan kyalkyalin ya fi jan matasa. Da haka wallahi a riƙa hattara, ka riƙe tasbinka da kyau, ka zamo mai karanta magana, ka zamo mai cin halas, ka zamo mai wadatuwa da abin da Allah ya baka, ka zamo mai tsayawa inda Allah ya tsayar da kai. In Allah ya kawo ma kai amfani shi, in bai kawo maka ba bai manta da kai ba.
Da gaske.
Sai ka zauna lafiya. Eh, da haka misali shi wancan bawan Allah da wai har ake bikin ya fita Tijjaniya, Umma ta gaida Aisha. Lalle farkon ana lissafin masu kuɗin Tijjaniya ba wanda ya san da shi.
Haka yake.
In ana lissafin malaman Tijjaniya ba shi a lissafi.
Da gaske.
In ana lissafin mujtahidai na Tijjaniya ba shi a lissafi. To shi zero ne behind the decimal point. Sai mene dan ya fita a Tijjaniya? A daidai gaban da Allah ya hushi da shi, ya raba shi da karabkan mutanen kirki, a daidai gaban Allah kuma ya kawo wanda yake so. Ai sarifus sa'ada ne da sa'iqus sa'ada. Yanzu wanda ya zo wajen shugaba alaihi salatu wassalam, ya ga bai ga wajen zama ba, ya tafi. Annabi ya ce ya